Bismillahir Rahmanir Rahim. Nana Aisha kashi na 16. Murmushi ne mata kawai na tashi na fita kicin ɗin gida. Na je na samu akwai plates ga su da duk kayan buƙata. Na ɗauki plate biyu da cups saboda zuba ruwa. Na fito kenan muka karo ne saurin ja da baya. Kallo na yake yana biyo ni ina ja da baya har na koma cikin kicin ɗin. Dangana ne da loka yana tsaye gabana, sai saurin sadda kaina ƙasa kawai ne. Gabana yana ta beating sosai. Allah Allah nake kauce saboda na yi bala'in takura. Hannu miƙa ɗauki cup ɗin har sannan idonsa a kaina yake. Bai ce mun komai ba ko bai daina kallo na ba. Wurin kettle ya je inda ya jona ruwan zafi da Lipton ya kashe. Wata da nauyi ajiyar zuciya na ja na saurin yunƙurin ficewa. Na je carab da hannuwa na. Bai juyo ba yana juya Lipton ɗin. Cup ya saka cube a cikin cup ya saka cube ɗin shuga sannan ya juyo na kallo na. Wani bala'in faɗuwar gaba nake ga tsuma da nake na rashin sabon wannan abu da yake min. Muryarsa cike da sanyi ya ce, "Kukan me kika yi a airport?" Raras na ji gabana ya faɗi sai kokawa nake da numfashi na ina kyafta idanu na ce cikin muryata da ta dishe, "Ba komai." Kurɓar tea ɗin ya ce, "Ko ba yanzu ba ban yafe ba idan kika sake magana da shi." A tsorace nake kallon sai ce, "Kina tunanin ban sani ba ko? To na sani. Na dai baki last warning ne." Ya saki hannuna ban ƙara ko sakan ba na fice a hanzarce sai da na ji ni cikin ɗakin sannan na samu natsuwa. A lokacin duka kawai gabana yake. Sof ta ce, "Yayi Nana, lafiya dai? Kin ganki duk a firgice kuwa?" Sai kawai na saka kuka saboda dai ban san abin yi ba. Ni wannan sabon abin da yake mini bana so wallahi, bana so. Me yasa zai dinga min haka? Bana so wallahi. Me Sof za ta yi in ba dariya ba? Sosai take dariya saboda abin ya bala'in bata mamaki. Wai yayi Nana kamar ba babba ba. Na dago cikin kuka na ce, "Shi ne yake min dariya ko saboda kawai kin ga an haɗa ni da alaƙaƙai ko?" Dariya take ragewa ta ce, "Wala ba haka ba ne ba, ki haƙuri, kukan da yake ne bani dariya." To me abin kuka a nan? Tsakanin mata da miji ai akwai haka mana. Filo na ɗauko na ringa dukan ta da shi tana dariya, ni kuma fuskata duk da hawaye. Sai da na gaji na yadda filon na koma na kwanta. Abincinta ta ci sosai ta ƙyale ni sai da na ji yunwar za ta kasara ni sannan na sako na fara ci. A hankali na ce mata, "Ki bari ki kira bro ki ce in mun yi sallar magriba za mu shiga school ɗin mu gansa." Ta ce to, sannan ta fara neman sa a waya cikin farin ciki yake amsa mata dan ba kaɗan bai missing ɗinsu ba. Ya ce, "Ya Safi, har da mami?" Ta ce, "Eh ya bro, mami bata zo ba. Ta ce dai ya wakilce ta." Ya ce cikin jin daɗi, "Har da shi kuka zo?" Ta ce, "Eh mana, za mu zo aika jira mu." Ya ce, "To sai kun zo." Baccin gajiya ne ya sace ni. Ta fito falo ta kunna kallo. Ni ce ban tashi ba sai da lokacin sallah yayi. Da ƙyar nake buɗe ido na Safa ta shirya ta yi gayu cikin doguwar rigarta a baya. Ferol level ɗin ta yi kyawu sosai. Na ce, "Kina da kinki kike makale ma wata hijabi can?" Dariya ta ce, "Yana na hijab na da amfani kuma tana min kyawu, ina son ta. Ki ma kika koyi saka zaki ji daɗin ta." Harara na maka mata na tashi ina miƙewa tare da salati. Toilet na shiga na wanka na fito da in shirya ni ma. Riga da wando ne na saka, top ce fara ƙal sai baƙin wando. Na ɗora boyfriend jacket saman kayan baka ita ma. Ta sako har wurin gwiwata. Na yane kaina da farin veil na gyara fuskata na shafa powder da lip glow. Na feshe jikina da turaruka sannan na saka kwalli kaɗan. Sai na ga na ƙara kyawu. Murmushi na ina zaro ido ganin dimples ɗina da suka bayyana. Sun ƙara fito da fuskata. Waya na ɗauka na fito, Safi na zaune falo tana kallo. Juyowa ta cikin mamaki ta ce, "Yana na irin wannan kyawu haka? Wow, masha Allah. Ina ma yaya zai yaba." Bata fuska na ce, "Wallahi in kika ambatar min shi ranki zai ɓaci. Dan shi na yi ne?" Ta rufe baki tana murmushi ta ce, "Allah ya baki haƙuri, ba zan sake ba." Na ce, "Ina yake kuma?" Takun da na ji ne bayana ya sa ni saurin waigawa. Duk inda nake hana ƙwayar ido na kallon sa abin ya fuskar na tsinci ido na cikin nasa muna kallon juna. Directly ido na cikin nasa, shi ma haka nasa cikin na. Na gaza gane wani irin kallo ne muke yawan yi ma juna wanda har muka mance da inda muke. Safi ta kunshe dariyarta ta gyaran murya ta ce, Yaya, yaushe za mu tafi ne?" Gaba ɗaya mu saurin dawowa hayyacin mu kai. Duk ji na kunyata sai soke-soken kai nake yi saurin yi hanyar waje ne don na rasa abin yi. Safi na dariya ƙasa ƙasa ta sinne kai, rankwashi ya kai mata ga kai ya ce, "Dariya me yake magulmaciya?" Ƙyalƙyalewa da dariya ta tana tashi daga zaunin tana sosa kanta. Ta ce, "Ni fa ba da ku nake ba." Murmushi kawai ya ce, "Mu je." Gaba ya ta bisa a baya sai da ta rufe gidan ta saka key ɗin ga jikka sannan ta same su can bakin gate ɗin gida. Da yake tinted yake titi na ƙofar gidan, kana fitowa zaka samu taxi. Ina rungume da hannuna ga ƙirji na gansu ban sake kallon gefen su ba don sannan ina jin bugun zuciyata. Mai taxi ɗin ya tsayar na shiga gaba, su suka shiga baya kasancewar ni ce na san school ɗin. Sai na masa bayanin makarantar ya ce ya gane sannan muka tafi. Hirarsu suke can ya junansu, ni kuma ina danna wayata zuwa can na tuna ba mu kira mami ba. Ba tare da na wai gaba na ce, "Sophie, have you called mami?" Ta ce, "Wallahi ba layi na ya ki tafiya, ban sanya akai ba." Na ce, "Ni kuma na kira ban samu ba, ko meye matsalar?" Har dai muka isa ni da shi bai magana ba.
Ya sallame sa muka nufi cikin makaranta. Haɗuwa kenan. Don wallahi in kai ba ƙauye ne sai ka zuba ƙauyenci. To ga dai Safina tana ta sambatu, Mus'ab ma na ta mata dariya. Kiran Abdul ɗin suka gaya masa ga inda suke, ya ce na zuwa. Suka samu wuri suka zauna. Ni dai ban sake da na kalle sa ba, wayata nake dannawa kawai. Kamar daga sama sai ga Abdul ya bayyana, shi da wani friend ɗinsa ɗan Najeriya shi ma. Wai wai wai, masha Allah Abdurrahman, haka koma zabgege kenan. Wani aika kamo ni a komi ma ko? In ji Mus'ab. Rungume juna suka shi da Abdul ɗin, yana dariya ce, kai yaya, wane ni da kamo ka? Ya ce ba ai ko makaho ya shafa zai faɗi gaskiya. Sof ta ce wallahi bro ka ƙara girma sosai, garin nan ya amshe ka, ga kyawu ka ƙara. Ya rungume Sofin ya farin ciki har da ƴar ƙwallonsa, dariya suke masa kawai. Ya je rungume yayansa yana cewa na yi matuƙar kewar ku yayana na yi farin cikin zuwan ku. Shafa kan shi ne na ce mu ma haka bro, ya karatu, ina maka murna, Allah ya saka albarka. Sai kama kuka wanda duk jikin mu sai ya yi sanyi, ya ce yana na duk sanda na tuna Abu ba zai ga wannan ranar ba sai na ji hankali na yana tashi. Na so a ce da shi za mu yi wannan murna, amma sai gashi hakan bata samu ba. Mu duka sai muka kama kuka muka rungume juna mu uku. Babu wanda ya ce mana komai muka iya iyakar mu sannan muka haƙura. Ya ce ku zo mu je gidanmu. Ai za ku kwana a can ko? Mus'ab ya ce mu je mu zauna maka zuwa ƙarfe 10 sai mu koma gida kafin gobe, saboda mun riga da mun kama gida, kuma ka ga ba kai kaɗai ba ne ba. Haka muka shiga motar su Abdul ɗin, ni da Sofi da Broda ɗin, baya kuma sai Mus'ab da abokin Broda a gaba. Hira sosai muka ringa da shi, da ka gansa ka san yana cikin matsanancin farin ciki. A gidan su Abdul muka sallar magariba har da isha'i, mazan suka fita masallaci kasancewar unguwar akwai masjid, mu kuma muka yi a gida. Sofi ta shiga kicin da shirya lafiyayyen indomi da kwai, daga kamshin ta kawai zaka ji kana son cin abincin. Abin da ban iya ba kenan, ni idan ka gani a kicin to abu na zo ɗauka. Ban taɓa attempting yin wata sanwa ba. Suna shigowa ta zuba musu tasu, ta kai masu buro da abokinsa, sai Mus'ab nashi shi ma daban. Sannan ta sanyo mana tare muka zauna a falon ana ta fira, amma sai ka daɗe baka ji bakin Mus'ab ba. Ni din ma ba sosai nake saka baki ba, don ma sun san ni ba gwanar magana bace ba. Shi ya sanya ba su damu ba ma, sai dai murmushi kawai. Muna ci indomie na ji yar wayarsa tana vibrating, kallon juna muka karo na farko tunda muka shigo gidan tun ɗazu. Hararsa dai kaɗai ya zara ido irin ni kike harara ɗin nan, na murguɗa baki na cigaba da tsakurar noodles ɗina da fork. Saka waya ga kunne Broda ya ce wai yaya har yau ba baka canza waya ba? Dole ka canza waya haka nan ba girman ka ba ne ba. Murmushi yaya kawai yana cewa son insha Allah. Sannan mai da hankali kan wayar tashi na dan murmushi, duk ina satar kallon sa lokaci zuwa lokaci. Kasancewar ba nisa da inda muke ba. Sofi da Sofi ba shi sanya nakan ji abin da yake faɗa. Na ji ya ce taliyar 'yan yara ce idan zaki ci. Tsaye da ido na ina kallon sa, haka ya tabbatar min da mace yake waya. Sai na ji makoshi na koshi ma da na dotsa duk da ɗan karen daɗinta da taimu. Lemu na kurɓa na ajiye fork ɗin, ji ne ya sake cewa me zaki ce mata idan na bata? Gaya min first. Sannan tashi daga inda nake zaune ne hanyar waje. Sofi ya ce ina kuma zaki yayi Nana? Na ce zan ɗan ga waje ne kafin ku gama. Broda ya ce kar baki ɓace yaya Nana. Hararar wasa ne masa na ce ko kai ba ka gaya min Malaysia ba yaro. Dariya suka shi da abokin nashi. Wucewa ne zuwa farfajiyar gidan wurin wani lambu da yake da kyawu sosai. Akwai matattakala da za ta sa ka hango waje. Da tattaka na hau sama. Iska mai daɗi yake kaɗa, na rungume hannu ina jikin wasu ƙarafa da aka katange wajen da su. Ina kokawa hana zuciya ta shiga wani tunani na daban. Wurin tar yake da hasken ƙwayayen different colors gwanin ban sha'awa. Ina duba agogon da ke ɗaure a hannuna sai na ji wayata ta yi ƙara. Numba ɗin mami ce. Ina ta samu layina na Malaysia kuma? Ɗauka ne muryata ta zama so cool, ban san dalili ba. Cikin sanyi na ce mami ina wuni? Ina ta son kiran ki hakan ta gagara. Ta ce layin na network ya ɗauke, amma ai mun yi waya da Mus'ab tun da kuka sauka. Na shiru ina tana son da nake masu magana, ashe ya kira ta shine kamar bai san me kuke faɗa akai ba. Na ce amma mami yana ji muna maganar rashin samun ki ya banza da mu, wani ai ba daidai ba ne ba. Ta ce ya isa haka, Mus'ab ba mai hayaniya ba ne ba, haka haka yake, kar ki ɗauki hakan da zafi. To ya Abdul ɗin? Na ce a kai masa wayan ne? Ta ce ki kira ina ne to? Na ce ga nan ina shan iska, su suna ciki. Ta ce ƙyale sa to zan kirawo sa. Dole na karki ja yayanku da faɗa kin ji ko, duk abin da zai saka ya miki faɗa ki kiyaye shi. Ji ne kwalla ta ciko idona, da ƙyar na ce mata ohom. Sauke wayan yana share hawaye na ji an gyaran murya bayana ne son ida goge ƙwallon na ɗan juya. Daga tsaye bayana, hannunsa duk sanye cikin aljihun wandonsa. Kawai da kai yana ci gaba da kallon waje, motoci na wucewa da mutane. Gefe na ya zo ya tsaya yana dafa karfan wurin, ya dan sunkuya yana kallon wajen shi ma. Ufam ban ce masa ba, kusan minti 5 sannan ya ce me yasa kika fito daga cikin mutane? Nace cikin rashin kuzari haka nan. Shi kuma ya ce ba haka nan ba, kin dai ɓoye ne. Na ce to. Ya ce kukan me yake yi a nan?
A kufle na ce, "Bai dame ka ba." Guntun murmushi ya ce, "Ya dame ni mana, haƙƙina ne na san damuwarki mai miki maganinta." Kamar na kai masa duka haka nake ji, na ce, "Baka da wata magana sai ta haƙƙi." Murmushi ya ce, "Saboda ina gudun na tauye shi ne Allah ya kama ni." Na ce, "Uhum, na ji to." Ya ce, "Me yasa kike harara ta ɗazun?" Sauran kallonsa ne na ce, "Ba ni bace, kila da idan ka ne bai ga daidai ba." Murmushi ya ce, "To ko kina jin haushi na ne?" Haushi na me kuma? Kin ji ina waya mana. Murmushin takaici ne na ce, "Allah ya sauwaƙe, akan wani dalili?" Ka faɗa ya ɗage ya ce, "Oh, to ai na zata kin ji haushi ne da sai in ce na yi kuskure." Ufan ban sake cewa ba, amma kuma zuciyata buga take da sauri da sauri. Na kalli agogona na ce, "It almost 10, ya kamata mu tafi gida haka nan." Ya tashi daga durƙushen yayi yana kallo na ne saurin juyar da kaina don kar ma tsatsa sa na kalli idonsa. Gyara tsayuwarsa ya ce, "Me yasa kike tsoron kallo na?" Ji da zuciyata ta sake bugawa, na juyo still na ki kallon sa na ce, "Tsoro kuma akan me?" Murmushi kawai ya ce, "Mu je, lokaci yana wucewa." Ya gaba yana biye da ni har muka sauko. Shiga ne muka fito tare da Sofi da motar sa Abdul suka tafi gida. Da motar sa Abdul muka tafi gida. Sai da suka ga shigar mu sannan suka yi muna sai da safe suka tafi. Rufe gidan Musu Abu sannan ya shigo, kowa je kwanta, amma ni ba zan ce ga lokacin da na yi bacci ba. Na rasa abin da yake damuna, ba irin tambayar da Safi ba ta yi min ba. Na ce mata babu komai. Ba jimawa bacci mai daɗi ya sace ta. Sai na ji ina ma ni ce yadda ba jimawa ta yi bacci abinta. Da na rufe ido na da niyyar yin bacci, zuciyata sai take tariyo mani maganganun sa na ɗazun. Oh to, ai na zata kin jawo shi ne da na ce kin yi kuskure. Haka magana ce ta min yawo a cikin kaina, wani ɓangare na zuciyata kuma yana jin babu daɗi akan kalaman. Rashin jin daɗin sa yasa baccin ya ƙaurace ma idona. Ƙarshe ban san lokacin da baccin ya sace ni ba. Duk da kasancewa yana yawan kasa bacci lokuta da dama, amma na yau ya sha bamban da sauran. Juyi kawai yake yana yamutsa su masa. Tambayoyi yake wa kansa a bisa canjin da yake ji a tattare da shi. Ba haka ya saba jin sa ba, haka zalika zuciyarsa ba haka yake jin ta ba ko da yaushe. Canjin da yake ji a tattare da shi yana neman watsi da duk wani kuzarinsa da kuma nutsuwarsa. Allah ya sauke, akan wani dalili? Maganar ke masa amsa kuwa kenan a cikin kunnensa. Ya fi sau 10. Ganin abin ya ci tana yasa ya tashi sallah da ya saba yi, yana gamawa Hafsa da ya shigo wayarsa. Lumshe idanunsa yana tafiya da baya ya faɗa saman gadon nashi. Yana rintsa idanunsa sannan ya ɗauki wayar. "Na fa kasa bacci," ta faɗa cikin muryarta mai daɗi. Ajiyar zuciya ya sauke ce, "Shine ni ma kika kira ni don ki hana ni bacci kenan?" Yan dariya ta ce, "Ina son duk abin da ya dame ni mu raba kowa ya samu." Gajeren murmushi ya ce, "Me yasa to?" Ta ce, "Saboda ɗaya ya rage ma ɗaya nauyin da yake ji ko?" Shafa ƙirjinsa ya ce, "Hafsat." Can ƙasa maƙoshi ta amsa ya ce, "Kina so na ne?" Shiru ta kasa magana ya ce, "Ya kika shiru kuma? Ki faɗa min da ji mana." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Sai da safe." Ya ce, "Me yasa za ki gudu har baccin ya zo kenan?" Ta ce, "In." Murmushi ya ce, "Okay, bye, ki kula da kanki." Ya sauke yana tunanin alakarsa da Hafsat tun kafin ya san Abu zai zaba masa mata suka haɗu, kanwar abokinsa Faisal ce. San haɗin da cikin NAPEP kuɗinta ba su kai ba ya cika mata. Sai da aka sauke ta kafin shi a nan ya ga ta shiga gidansu Faisal, dama ya ga kamar su. Bai san yadda ta samu namba ɗinsa ba take kiransa suna gaisa. Ta roƙi su kulla friendship tsakaninsu. Yadda Hafsat ke bashi kulawa a koda yaushe abin yana burge sa. Haka zalika yarinyar tana da tarbiyya sosai. Ga ta mabocin hijab ce kamar dai Sofinsa. Ta kyawawan halayyarta ta jawo zuciyarsa a kanta har yake jin yana ra'ayinta kuma zai iya zaɓar ta a matsayin matar aurensa. Ya riga da ya gama gano cewa Hafsat tana matuƙar son sa, kasancewarta yarinya mai kunya da kawaici yasa ta kasa furta masa. Sai dai kalamanta sukan bayyana abin da take boyewa cikin zuciyarta. Tunda ya shigo garin Kano bayan barinsa daga Cibiyayi bai taɓa haɗuwa da yarinyar da ta yi matuƙar kwanta masa ba irin Hafsat ba, kuma har yau yana jin ta a cikin ransa. Yana fatan idan Allah ya bashi dama ya aure ta. Amma kwatsam auren Aisha ya faɗo cikin ƙaddararsa. Hakika yana addu'ar canjin da ya fara ji a kanta ya neme sa ya rasa, domin bai taɓa sha'awar auren mata kalar ta ba. Amma ya zai yi da wasiya Abu? Ta ya zai iya sakin jininsa? Mutumin da ya ɗauko sa daga rana ya kawo sa inuwa, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Zai haƙuri ya zauna da ita tunda haka ƙaddararsa take, amma baya fatan ya fara santa kamar yadda baya fatan ta fara son shi. Gara ta zauna da shi zaman haƙuri ba na soyayya ba. Dan ba zai iya mayar mata da soyayya da take so ba. Burinsa Hafsat, kuma insha Allahu sai ya aure ta. Wannan kenan. To da ya tashi da Safi na tashi na ne sallar asubahi, ido yana mannewa haka ne sallar. Ni bana jin ma ne wata addu'a, na zube a gado na cigaba da bacci na. Ina jin Safi tana karatu Alƙur'ani a wayarta. Zuwa ƙarfe 10 duk mun yi wanka mun shirya. A baya ce jikina dark green daga sama zuwa ƙasa, an yi mata adon stones, ta yi bala'in yi min kyawu sosai. Ni da kaina da bel ɗinta. Bayan na gyara gashi na na ɗaure sa tsakiya, ban yi wata kwalliya ba bayan farar foda da na saka. Sai fuska ta ta yi wasai, sai zallar hasken fuskar. Ko kwalli ban saka ba, sai yar damuwar da nake ciki ta bayyana. Dama na tashi so cool.
Sofi ma a baya ta saka, sai dai ita ta red color ce da zanen flowers masu ɗan karen kyawu. Ta yi kwalliyar ta masha Allah, don Safin ma ba baya bace ba wajen kyawu. A nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.